Mai kyau. Kamar yadda na faɗa, mun yi abubuwa da dama a jihar Kano a kan tsaro, ruwan sha, kiwon lafiya, ilimi, samar da aiki da kuma shuka bishiyoyi. Kuma mun samu nasara a kai. Kuma in ka duba za ka ga cewa yanzu dabanci ya fara raguwa a Kano, saboda yaran duk sun riga sun gaya mana matsalolinsu na talauci, yunwa da rashin aikin yi. To mun shiga cikin wannan, mun zauna mun yi magana da su, duk mun duba waɗannan. Abubuwan da muka yi a shekarar da ta wuce ya haɗa da ba da ruwan sha, kai ɗauki ga asibitoci, magunguna da kuma bawa masu ciki kayan haihuwa, wanda shi ma insha Allah nan gaba, nan ba a cikin sati mai zuwa za mu yi na shekara mai zuwa. Sannan kuma a wajen ilimi mun ba da taimakon abubuwa da dama, kayan koyarwa wanda malamai suke amfani da shi su koya wa yara, da kuma kayan da za su taimaka wa yara su gane, kamar su abin da ake kira laboratory, wajen da ake duba sha'anin kimiyya. Mun ba su kayayyaki da su ƙwarangwal mutane da kuma dukkan abin da ya shafi kimiyya ta ko gini ko kuma sarrafa ƙarfe da yin abubuwan da muke gani yanzu. Sai wajen empowerment, kamar yadda na faɗa, mun ɗauki yaran nan, wasu daga cikin 'yan daban, mun sa an koya musu sana'ar hannu ta ƙira, wanda suna nan yanzu za mu ci gaba da amfani da su. Sun ƙera motoci ko kuma kuraye ake ce musu, kura wacce ake tura ta ƙarfe, wacce ana sauke tirela in ta kawo kaya daga masana'antu ko kuma ɗaukar ruwa da sai da ruwa. To mun raba musu, sun yi na'am, sun karɓa kuma suna amfani da su. Kuma ku ne shaidu ne, za ku je kun san cewa yanzu ba kamar da ba, lokacin da in magariba ta yi ko sallar magariba, isha da asuba ba a iya zuwa yi. To amma yanzu da yardar Ubangiji mun samu wannan. Sannan gwamnati ma tana ƙoƙarin ta, kuma muna saka baki a dukkan abin da muka gani na tsaro, kamar taron da muke jiya. Mu tabbatar cewa abu ma kafin ya faru an yi maganinsa. Sannan yanzu kun ga muna cikin watan 12, amma zafin da ake yi yanzu ya kai na irin wanda ake yi da a watan 4 April. To me ya kawo wannan canjin yanayi? Muna ƙoƙarin mu wayo da mutane kai akan canjin yanayi, kuma muna ƙoƙarin shuka bishiyoyi kamar yadda na faɗa. Dukkan ƙaramar hukuma muna so mu shuka bishiyoyi 500,000. In aka tantance gaba ɗaya, miliyan 22 kenan. To tun shekarar da ta wuce mun fara. Yanzu aƙalla a ƙasara mun shuka bishiyoyi sun kai 40,000 a ƙananan hukumomi da gundumar jihar tsakiya, Kano ta tsakiya. To za mu ci gaba, saboda bishiyoyin nan su suke ba mu iskar da muke shaƙa mu samu ci gaba da rayuwa, wato oxygen kenan. Sannan banda haka suna ba da inuwa da sauransu. So nan ma muna saka hannu, muna yin iyakar ƙoƙarinmu. Sannan a ilimi, in kun tuna akwai wani yaro da ya yi tabaru na makafi, wanda in ya doshi waje, tabaran zai ƙara nan wanda bai ganin ya ji ya san cewa akwai abu a gabansa. To mun ɗauke shi, kuma muna ko da yaushe duk wata muna ba shi tallafi, kuma mun buɗe masa ofis ma a nan. Kuma muna ƙarawa saboda wasu mun yi karatu a ɓangaren kimiyya na lantarki, wato electrical, electronics da computer. So muna ba shi taimako, kuma muna sa shi a hanya. Wani abu mu ce masa abin da ya sa wannan yake faruwa, gashi, gashi, gashi. To ban da shi akwai manya ma da muka sa suna yi. Wannan ba zan faɗi abin da za a yi ba, sai dai in mun zo ƙaddamar da shi don a ba mutane mamaki. Kuma ana nan mun kusan gama. Yanzu mun gama da zanennukan, mun gama da farantin da ake ɗora kayan da suke amfani su ba da ko kwamfuta ko kuma dukkan wani abin da zai amfani da wuta. So wannan muna da shi, manya ne kuma wanda sun yi digiri, wasu su ma a ƙasar waje ne. Saboda yawancin irin wannan sun zo nan ba a taimaka musu, sai dai a zira musu ido. Shikenan, Da suka sani zai zo ya tafi. Sannan insha Allah gobe, kamar yadda na faɗa, za mu ƙaddamar da digitalization, wato shine za mu ringa sarrafa cinikayyanmu, nomanmu, rayuwarmu ta yau da kullum ta ɓangaren amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa ake faɗa, amma ba ƙwaƙwalwa ne da ita ba, dan sai abin da ƙwaƙwalwarmu ta zuba mata shi za ta yi, ba za ta yi abu da kanta ba. To amma mukan ce mata kwamfuta, na'ura mai ƙwaƙwalwa. To in ba a yi wannan ba, in ka ce kana son, kamar yadda shugaban ƙasa yake son ya yi, ya sa tattalin arzikinmu ya zama dala tiriliyan 1. Kun san tiriliyan? Wato miliyan 1000 shine biliyan, biliyan 1000 shine tiriliyan. So kun ga miliyan miliyan kenan na tattalin arziki. To in ba mu shiga wannan amfani da na'ura da yanar gizo-gizo ba, to ba zai yiwu ba. Kuma mun kawo za a yi wannan abun gobe, shine na fari wanda mun haɗa Kano da Jigawa. Tunda zan ce 'yan tagwaye Kano da Jigawa, kuma waje ɗaya ne. Za mu duba yadda cinikayya za ta bunƙasa, kiwon lafiya zai bunƙasa, sarrafa kayan gona zai bunƙasa, da sarrafa dukkan abin da muke da shi, ta wanda ake haƙowa daga ƙasa ne ko kuma wanda ake shukawa ya fito. To da yardar Ubangiji gobe za a fara, kuma mun gayyato mutane da dama, kuma daga nan za a duba a ga ya za mu fara, me kafin da za mu fara yi don mu ɗora gininmu a kai. To za mu yi wannan gobe. Kuma na manta ban gaya muku ba, a wajen shuke-shuken bishiyar nan, bishiyoyin da muka fi shukawa su ne bishiyoyin da suke ba da kuɗin shiga, kamar su tsamiya, kwalaba da nono, kaɗanya da sauransu da irin waɗannan. Su muka fi ba da ƙarfi a kai. Wanda a tsamiya babba mun shuka tsamiyoyi, kuma mun saka yara ƙanana 'yan shekara 5-5 sun dasa, wanda nan da shekara 5 tsamiyar nan ta fara, ya kai ɗan shekara 10, ya bar firamare zai shiga sakandare, tsamiyar nan za ta iya biya masa kuɗin makaranta har university. Don duk cirar da za a yi, sau biyu ake cira, duk cirar da za a yi za ta ba da wajen buhu biyu, kowane buhu wajen 60,000 ne, kowane cira za a samu aƙalla a ƙasa da 120,000. In aka cira sau biyu, kun ga 240,000 kenan. In yana ɗan shekara 10 aka fara sana'a, aka cire, aka buɗe masa account a banki, to in ana tara, ana tara, nan gaba in ya zo shiga university ba zai yi kuka ba. To niyyar mu kenan. Sannan kuma gobe insha Allah za mu karrama dukkan wasu waɗanda suka taimaka wajen gina Kano da 'ya'yan Kano wanda suka fidda kansu a duniya, a ƙasa gaba ɗaya da kuma a cikin Kano kanta. Har da masu yi mana fina-finai da sauransu, don suna taimakawa wajen wayar da kai da kuma ilmantar da mutane. Sannan kuma da yardar Ubangiji za mu duba kamar yadda kai magana akan Murtala, Allah ya ji kansa, Janar. Za mu duba daga shekarar da ta wuce muka fara sakawa cewa duk 13 ga watan 2 na shekara akwai abin da za mu dinga yi don tunawa da gwarzonmu na ainihi. Waccan shekarar da ta wuce mun yi, a nan ne ma muka samu a Gwale muka yi secondary school, a nan ne ma muka samu wasu yara 'yan secondary da suka zo suka ce ba su da kaza, ba su da kaza, a nan ne muka duba muka yi alƙawari kuma muka cika. To wannan wanda za mu yi, kamar yadda ka faɗa, insha Allah mun ɗauki abin da ka faɗa. Amma na faɗa da farko a turanci cewa matsalar mu magana kuɗi ce. Ba ma so mu zamanto kamar almajirai. Amma za mu ga yadda za a yi mu dinga samun kuɗin shiga, tunda muna da mutane da suke da ƙwaƙwalwar da in wani abu ya taso aka ba su za su iya kawo yadda za a shawo kansa. In aka zo ana mana za Kwanan nan za mu fara yin irin wannan amfani don an mu ringa samun kuɗin shiga, mu ringa yin abubuwa da dama. Amma wasu abubuwan kamar wannan, yanzu yau za mu je wajen makabartarsa da masallacinsa. Duk abin da muka gani za mu gaya wa al'umma masu arziki su zo su duba su ga irin taimakon da za su bayar. Mu ba su an ba mu kuɗi ba, za mu sa dai mutanenmu su bi diddigi. Yanzu daga nan ma in mun tashi za mu je mu duba masallacin da makabartar wacce take ta ɗan lalace, ba a lura da ita. Insha Allah kuma da wannan labirari da ka faɗa da kuma wasu abubuwa da za mu da kyaututtuka da za mu buɗe ma insha Allah kyautar Janar Murtala a wajen shugabanci na gari mai kyau. Wannan duk wanda ya aka samu a inda yake yana shugabanci mai kyau, ko kuma ya yi gwamna ne ko ya yi menene, mutane suka tabbatar, za mu duba mu gani, za mu ba su. Ko mutum ne yake principal a makaranta, in yayi yadda ya kamata, akwai abubuwan da za mu duba. Kuma ka duba, za mu karrama mutane a daidai mukamin da suke da shugabancin da suka bayar mai kyau. Tunda abin da ya sa ake tunawa da Murtala ko kuma aka san shi a duniya saboda shugabanci mai kyau. Akwai abin da Angola ta yi kwanakin baya da suka cika shekara 50. To shi ne babban mutumin da suka tuna da shi, sai da suka kirawo iyalansa suka je can aka karrama shi, aka karrama su. To mu 'yan uwansa ne, mu tushenmu ɗaya, tilas ne abin da ya fi na wanda wasu suka ci gajiyar abin da ya yi. Insha Allah za mu saka wannan abin da ka faɗa, za mu yi duka wani abubuwan da ka faɗa da yadda Ubangiji.